Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai girma wanda muka yi wa take da "Daga kundin magabatanmu". Yau za mu leƙa cikin ɗaya daga cikin kundi na magabata mu fa'idantu. Wannan magabaci da za mu leƙa cikin kundinsa kuwa shi ne Ibn Qudama al-Maqdisi, a cikin littafinsa Minhajul Qasidin ko kuma Mukhtasar Minhajil Qasidin. A cikin wannan littafi ya ɗaura babi da ice da shi "Babun fi dhammi duniya", babi da zai magana akan zargin duniya da ‘yan duniya da nassoshin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun magabata na ƙwarai. Wannan littafi mai girma kuma mai albarka, muna roƙon Allah ya sanya shi a mizanin kyawawan ayyukan wannan malami Ibn Qudama. Za mu leƙa ruwayoyi ne guda biyu da ya kawo. Imam Ibn Qudama ya ce an rawaito daga Annabi Isa, aminci tabbata a gare shi, ya ce, na ga duniya, an nuna mini duniya a siffar wata mata wadda take tsohuwa tukub, amma ta sha kwalliya da kayan ado. Annabi Isa ya ce muka tattauna da ita, sai na tambaye ta, aurenki nawa? Sai ta ce aurena ba zai ƙidanyu ba, bi ma'ana na aura da yawa. To kuwa tunda ta aura da yawa, lallai kenan sai da ta rabu da wani sannan kuma sai ta auri wani. Wannan yasa Annabi Isa sai su ƙara tambayar ta, to mazajen naki da kika dinga aura, ki auri wancan ki bari ki auri wancan, sakinki suka yi ko kuwa mutuwa suka dinga yi? In wannan ya mutu sai ki auri wani, ko kuma su ɗin ne suka riƙa gajiya da ke, sai mutum ya sake ki sai kuma ke ki je ki auri wani? Sai duniya ta ce da Annabi Isa, ba haka ba ne, kashe su na dinga yi. Wannan magana ce ta tashi hankalin Annabi Isa, ya ce to ko idan haka ne, tir da wato mazajenki da suka yi saura baki kashe su ba. Ya ce su ɗin ba sa ɗaukan izina ne su ga yadda kika dinga kashe tsofaffin mazajenki bayan da kin aure su? Wannan jan hankalinmu ake kan cewa ka kalli bayanka kafin kai, mutum nawa ne duniya ta aure su, ta ɗora su akan wasu matsayai, ta ba su dukiya, ta nuna babu wasu sai su, amma ana cikin haka suna zaman aure da ita sai ta kashe su, yanzu ba ka ganin su, ta birne su. Kai ma yanzu da ta aure ka take lasa ma zuma kake jin daɗi, ka sani cewa za ta kashe ka. Annabi Isa ya ce to ba za su hankalta ba su dinga yin taka tsantsan da ke, saboda kar yayin kisan ki shammace su ki kashe su ba su shirya ba. Imamu Ibn Qudama al-Maqdisi ya ƙara cewa ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu an, an rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce yu'ta bid-dunya yawmal qiyama, za a zo da duniya ranar alƙiyama fi surati ajuzin, a siffar wata tsohuwa, shamta'a zarqa, ice za a zo da ita tsohuwa tukub-tukub, shamta'a wadda take da furfura, gashinta yayi fari, ta tsufa, zarqa, jikinta ga ta nan bulu. Wannan ke nuna ma munin a kawo wata halitta tsohuwa tukub, ga furfura, ga ta kuma Blue. Ice anyabuha badiyatun, faratanta zaƙo-zaƙo. Ice za a kawo ta, sai a ɗaga ta, za a kawo ta halittarta ta jirkita, ta lalace, sai a ɗaga ta, fatushrafu alal khalqi, sai a ɗaga wa halitta ita, sai a ce da su: hal ta'rifuna hadhihi? Kun san wace ce wannan? Fa yaquluna, su kuwa halittu sai su ce: na'udhu billahi min ma'rifati hadhihi, muna neman tsarin Allah daga sanin wannan mata, ko kuma Allah ya tsare mu da mu san wannan mata, ko kuma Allah ya kiyaye a ce mun san wannan mata. Saninta ma suna neman tsari, saboda lokacin sun ga haƙiƙanin mecece duniya. Fa yuqalu hazihi dunya, sai a ce da su: to wannan ita ce duniya, allati tashajartum alaiha, wadda kuka dinga rigima a kanta, wa biha taqata'tum arrahima, saboda ita ne kuka dinga yanke zumunci, wa biha tahasadtum wa tabaghadtum, saboda ita ne kuka dinga yi wa junanku hassada, kuna ƙin juna, kuna rigima da juna, wa ghatarartum, kuka ruɗu saboda ita. Thumma tuqdhafu fi jahannam, sai kawai a ɗauki duniya a jefa ta cikin wutar jahannam. Fatanada, sai ta yi kira, ko kuma fatanada, sai ta yi kira ta ce: ya rab, aina atba'i wa ashiya'i? Sai ta ce: ya Ubangiji, ina mabiyana, ina ‘yan ƙungiyata? Mabiyan duniya su ne waɗanda suke saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala don su kyautata duniyarsu, suke lalata lahirarsu don su kyautata duniyarsu, suke yin abin da ƙetare iyakar Allah ne don su riski iyakar duniyarsu. Waɗannan waɗanda suka fifita wannan rayuwar wadda za ta ƙare akan waccan rayuwar wadda za ta tabbata, wa'anda suke wato ainihin tara duniya, suke jin za su miƙe ta hanyar da Allah ya hana subhanahu wa ta'ala su miƙe ƙafa, irin wa'annan su ne a rundunar duniya, ‘yan ƙungiyar duniya, mabiya duniya. Sai ta kira: ya Ubangiji, ina ‘yan ƙungiyata, ina mabiyana? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: alhiqu biha ko ilhaqu biha, ku riskar tare da ita, atba'iha ko atba'aha wa ashiya'aha, ku tattara ‘yan ƙungiyarta, mabiyanta, irin wa'ancan mutane da bayani ya gabata, ku watsa su cikin wutar jahannam su taru da ita su ƙone, wal iyazu billah. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya sanya mu mabiya Allah Maɗaukakin Sarki, mabiya koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kare mu daga cikin waɗanda duniya za ta ruɗe su, mu lalata lahirarmu saboda duniyarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.